Ta bashi gwamnatin tarayya, na samu musu bashin abinci, na samu musu bashin COVID-19, na samu musu matan da kuɗaɗe kyauta domin inganta kasuwanci. A nan Central Market da ke Gusau, mun yi haɗaka da ne tuna 'yan kasuwa mutum 100 domin inganta kasuwancin su. Na saka street light a wasu yankuna na Galadima wanda ne fito domin su wannan yankuna. Alhamdulillah, mun dai abubuwa da ajiyar dama da muka samu. Insha Allah ta'ala ina so in tura aka abin da ya a baya ɓangaren ilimi, 'ya'yan talakawa, ko da sana'o'i da samar da ayyukan da kuma bunƙasa harkar kasuwanci ga da matsakaitun sana'o'i, kuma zama murya ga talakawa a cikin majalisa. Kowa sani cewa yanzu talakawa suna rasa murya a majalisa saboda siyasar ake ta ubangida ko kuma jam'iyya, sai da wani zai zo ya sponsor ɗinka ka je ka yi zaɓe kuma ka ci zaɓe saboda ƙila ƙarfin wasu. Zaka in ka je babu halin ka yi magana akan abin da ba shi ne ra'ayinsu ba, in saboda suka sponsor ɗinka. Amma muna so mu ci takara mu tsare ƙafafunmu ta yadda za mu zo talakawa su zaɓi mu, mu kama shugaban da ya kamata, da wani ya murka zaɓi abin da muke son mu yi ba. Da haka nake neman goyon bayan ku a don Allah ka kalli jam'iyyar da na fito ko makamanta haka, a kalli wata gudunmuwa nake bayarwa ga cigaban al'umma. Insha Allah ina ba ku tabbacin cewa zan yi aiki tukuru domin kawo al'umma ci gaba, ko zan ba ku kunya ba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Kowa ya san shi, dan uwanmu ne, yayanmu kuma abokinmu, wanda tun baya ba shekara dama mun san shi. Muna godiya da Allah ya ba shi iko da zai ziyarce mu da wannan ƙuduri a cikin zuciyar shi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ba shi ikon wannan ƙoƙari da ya ɗauko da ayyukan da ya a baya da mun sani, kamar yadda shekaran jiya da jiya akwai manyan yaran shi da sun ka zo suna raba ayyukan da ya yi, wanda ba nan wurin ba akwai kasuwanni. Na ga abin shekaran jiya, sannan ina zaune a wurin da an ƙara kawo mishi, kuma na gani akwai da na ansa ni ci abin zarba mutane ga Yahaya ne ko. To mun gode, mun gode honorable. Ubangiji Allah ka ba mu iko, Allah ka ba mu iko. Sannan ƙuri'un mu, Allah ya so ya yarda, da namu da na mu da uwayen mu, Allah ya so ya yarda wannan alƙawari ya Allah ya so ya yarda, insha Allah mai alƙawarin wayannan ƙuri'u. Ubangiji Allah ka ba da sa'a, Allah ka taimake mu, Allah ya taimake
mu. Zuwa siyasa ina zuwa nan mu dan gaisa ai labari ko ka saka sanin ta ka Allah kuma kabi cewa ma fito neman wannan kujera domin ba da tamu gudunmuwa ga ci gaban wannan yanki na guda ɗaya. Kamar yadda muka sani cewa lokacin siyasa ya gabato, inda kuma kowane ɗan takara wanda yake da gaske yana shiga lungu da saƙo domin goyon al'umma da kuma da kansu kuma ya nemi goyon bayan su. San cewa yanzu mutane sun fara waye ma siyasa ta yadda an fara tunanin daga 'yan takara da cancanta su, ba wai jam'iyyar su ba ko kuma wani abu nasu na hannu ba. Alhamdulillahi, wannan yawo da muke, insha Allah ta'ala, tun lokacin da tsaya wannan takara kusan wata 6 ko 7 da suka wuce aka bani cikin takara, in Allah da mun tafi wuri ya 300 da wani abu. Duk wasu ƙauyukan da suke cikin yankin Gusau 1 da lungu da saƙo haka da muke shiga dare da rana domin wayar da al'umma da kuma neman goyon su. Alhamdulillah, mun samu karɓuwa gwargwadon hali ga al'umma a bisa kyawun manufar da muke da ita na ci gaban al'umma. Kuma kamar da mutane suka sani da yawa a nan wurin, a na riƙa matsayi a baya kafin fito wannan takara cikin gwamnati, duk da ɗan matsakaicin matsayi ne. To amma a ni gare ni, duk wanda Allah ya ba dama ta siyasa, komai ƙarancin ta, ya amfani impacting ga rayuwar mutane. Wannan haka ya sanar da a wancan lokacin domin ganin cewa na ba da gudunmawar gudan hali ga cigaban al'umma. Kuma cikin taimakon Allah na taka rawar gani gudu a ɓangaren ilimin 'ya'yan talakawa wanda suka sani a nan wurin. Na yi sponsoring yara wanda iyayensu ba su da hali zuwa karatu higher institution. Na kai mutum 10 karatu zaka sun gama diploma program ɗinsu. Na kai mutum 11 su Imaru, kuma sun gama NCE su wata 1 da suka wuce. Sannan na samar ma wasu matasa aiki, permanent and pensionable appointment, wasu na ake fariya, suna ake asibitin Fahad da ke nan Samaru. Sannan na samo shawara da gwamnatin tarayya wadda aka ce matasa aka yi empowering ɗinsu. Na samu program National Village 2020 daga hukumar SMEDAN ta ƙasa, wanda aka yi training ɗin maza da mata matasa mutum 127 ɗin da ɗaukar hoto. Bayan an gama an raba cikin program. Sannan na samu program na ADEP, Agri Business Development Empowerment Program da gwamnatin tarayya shi ma, wanda aka yi training ɗin a manoma da matasa noma na zamani mutum 170 jihar Zamfara. Bayan gama masu domin inganta wannan sanda koyar da su. Sannan na faɗi tashi na samu mai 'yan kasuwa da wasu matasa bashi na Agmes, na samu masu bashin COVID-19, na samu ƙarin 'yan kasuwa ma grant kuɗaɗe kyauta domin inganta kasuwancin su. A nan Central Market na Gusau, na training 'yan kasuwa mutum 100 domin inganta kasuwancin su. Na saka street light a wasu yankuna nan ne 'yan anguwanmu na Galadima domin haska wannan yankunan. To daga cikin wasu achievement da Allah ya bani damar yi a wacce damar na samu, ka amanta cewa ba zaɓa ta aka yi ba, wancan appointment ne na gwamnati, kuma ko gwamnati ko shugaban aiki ya cire ka, amma bisa ga kyawun manufa da kuma ƙoƙarin samar da cigaba ga al'umma ya kamata wata gudunmawa irin wannan dama a domin cigaba al'umma.
Insha Allah ta'ala, da Allah ya samu kai nasara, zan ma da matuƙar muhimmanci ɓangaren ilimin 'ya'yan talakawa, ko da sana'o'i ga matasa, samar da ayyukan da kuma samar da ingantaccen dokoki, wanda shine primary function na ɗan majalisa, kuma za su inganta rayuwar al'umma, kuma zama tuwon talakawa murya a cikin majalisa. Da haka nake amfani da dama in nemi goyon bayan al'umma wannan gida, duk da ni wannan wuri gida ne gare ni, amma dai kawo ziyaran da kuma isar da yaɗa manufa gare ku abu ne da ke da mutuntawa da kuma abin da suka da mutunci a gare ni ƙwarai da gaske. Ina neman goyon bayan ku da kuma duk wani tafiya tamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Kabira wannan tafiya, Ubangiji Allah ka jagorance ta. Alkhairin da an tare da ita, Allah ka sada mu da ita. Sharrorin da an tare da ita, Allah ka kare mu da su. Allah ka ɗaukaka ta, Allah ka rufa mu da asiri duniya da lahira. Allah ka kare mu daga masu zagon ƙasa na isa annabi alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilul azizir rahim, litunzira qauman ma anzara aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ilal azqani fahum muqmahun. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون، إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل أدخلوا الجنة؟ قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. ربنا.